Shi ya je kan kabarin uwarta ya raba kafa ya zage ta kan faɗan TikTok. An fara zagin Rarara da muryarsa. Wata waƙa da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi a shekarun baya da yake zagin wani ɗan siyasa da ya bayyana da ya yi masa kyautar zobe. Ya ba shi mota, kana daga bisani ya fasa saboda ya zagi wani nasa. Yanzu ta yi mi'ara koma baya, inda 'yan TikTok ke amfani da ita wajen zagin Rarara. Wannan ko ya samo asali ne daga gasar da ya saka ta Jagaba Shine Gaba, da har yanzu wasu ke zuba idon ganin sun ci mota, amma ba su ji an kira su an ba su ba. Wasu ko kawai saɓanin ra'ayi ne da bambancin siyasa yasa suke hawa waƙar gami da liƙar hoton Rararan. Wasu ko haka nan suke hawa. Ga kaɗan daga ciki.
Wani ya ce za ya bani mota, ya ji na yi waƙar ka sai ya fasa.
Sai ka yi takwas uban su Zara.
Na ce magana ta bada mota, ya ce na zagi yan uwansa.
Sai ka yi takwas uban su Zara.
Ku gaya masa na ji zai gumunsa, ya riƙe motarsa don uwarsa.
Sai ka
Wani ya ce za ya bani mota, ya ji na yi waƙar ka sai ya fasa.
Sai ka yi takwas uban su Zara.
Na ce magana ta bada mota, ya ce na zagi yan uwansa.
Sai ka yi takwas uban su Zara.
Ku gaya masa na ji zai gumunsa, ya riƙe motarsa don uwarsa.
Sai ka yi takwas uban su Zara.
A kullum mu layin Buhari rami, shasara burgita su gamji.
Sai ka yi
Wani ya ce za ya bani mota, ya ji na yi waƙar ka sai ya fasa.
Sai ka yi takwas uban su Zara.
Na ce magana ta bada mota, ya ce na zagi yan uwansa.
Sai ka yi takwas uban su Zara.
Ku gaya masa na ji zai gumunsa, ya riƙe motarsa don uwarsa.
Sai ka yi takwas uban su Zara.
A kullum mu layin Buhari rami, shasara burgita su gamji.
Sai ka yi takwas uban su Zara.
Da mun yi na'am da garki.
A wani labari da wani mawaƙi kuma ɗan TikTok ya yi, Abba Sale, ya bayyana yadda har hakan ya so ya fusata Aisha Humaira. Ta yi wannan fitacciyar ɗan TikTok ɗin martani saboda ita ma ta yi waƙar kuma ta yi gasar har sau biyu.
Duk da ma dai ni ban cika shiga maganganu irin waɗannan ba, amma dai wannan karin dai barin ɗan tsoma bakina saboda ina da abin faɗa. Wato abin da ya faru a nan gurin, ita wannan ana ce mata Ishat, ta hau wannan waƙar nan wadda Rara yake cewa wani ya ce za ya bani mota, ya ji ne waƙar ka sai ya fasa, menene menene, ku gaya masa na ji tsegumin sa, ya riƙe motarsa don uwarsa. Sai Aisha Humaira sai ta ga wannan waƙar, ta ga wannan waƙar sai ta ɗauka ita Ishat da Rarara take. Ita kuma Ishat ba da Rara take ba, ta yi waƙar ta ne kamar yadda ta ga ragowar mutane suna hawa. Ita kuma abin da Aisha Humaira za ta ɗauka, ina wannan challenge ɗin, a ita wannan ta yi challenge ɗin nan na jagaba shine gaba, to za ta iya ɗauka Rara ya ƙi bata mota shine dalilin da ya sa ta hau wannan waƙar da Raran take. To shine ita Aisha Humaira sai ta je ta yi mata comment, ta ce mata uwarsa ta gode, Allah ya saka da alkhairi. To saboda haka Aisha Humaira, ni ma zan ƙara wayar da ke. Ita Ishat ba abin da take nufi ba, ba wai tana nufin wai ta zagi wai mahaifiyar Rara bane ba, a'a, ta hau waƙar ne saboda waƙar ta yi daɗi. Kuma ni kaina na hau waƙa saboda waƙar, gaskiyar magana ni ta min daɗi.
Allah shi kyauta. Dama Hausawa kan ce sharaɗin aiki ne in ya je gida zai dawo. A nan kuma wani abin tashin hankali da takaici ne ya faru a dandalin TikTok da ɗaukacin al'umma ba su taɓa gani ba. Wani matashi ne faɗa ya haɗo su da wata wanda har ya kai ga ta je har gida ta zagi mahaifiyarsa. Shi ko da ya tashi mai da martani, kasancewar mahaifiyar yarinyar ta rasu, sai ya je har kan kabarin mahaifiyar ya raba kafa akan kabarin ya ƙare mata zagi. Ya kuma kira ta a waya ya gaya mata gashi akan kabarin tsohuwarta ta zo ta same shi.
Nan shine kabarin baban mai abin duniya. Yadda kika je gidanmu kika zagi ba ɗanki, ya je gidanmu ya zagi mahaifiyata, haka na zo na zagi tsinin gutsun uwarki, na zagi uban da ya haifi uwarki da cutar S ta kawo ki ƙasan ƙasa. Na gode wa Allah, na kuma gode wa Allah mai abin duniya. In ƴar hauce ki zo makabarta. Ka ci gaba. Ki zo makabarta yanzu yanzu, ga na a tsakiya na raba kafa a kabarin uwarki. In yar halacce ke cikin uwarki ɗin da nake kai, dan mai cin uwarki, dan mai cin uwar wannan ki, na raba kafa, ki zo, ina jiran ki. In kuma ba za ki samu damar zuwa ba, Ki gaya mini in fita daga cikin makabarta. Au tsoro ne ba za ki zo ba. Ina dai ga ni na raba kafa, ke nake saurare, ke nake jira. Ina jiran kina cikin makabarta inda aka binne
Wannan abu ya daga hankalin Murja Ibrahim a TikTok, wacce ta fara kwarmata abin, inda ta wallafa a shafin da cikin tashin hankali tana kira da a yi gaggawar ɗaukar mataki kan wannan matashi.
Abin da muka yi a social media ana sawa a nemo mu, to shi ma wannan gashi nan yayi wani abu, muna jira mu ga me hukunci zai mishi, domin kuwa muddin za a dinga ƙyale irin wa'annan suna wannan rashin mutunci, tsabar rashin imani da kaucewar tunani da jahilci da ya cika maka ƙwaƙwalwa, ka je kabarin baiwar Allah ta kwanta, ita wacce ta yi maka abin, ka je can, ai ka san inda zaka ganta, ka je ka same ta kai mata duk cin mutuncin da zaka yi mata, amma ka je kabarin mahaifiyarka. To mun zuba ido, wallahi muna jira mu ga wani hukunci shi kuma za a yi mai. Ai ba zai yiwu ma a ƙyale irin wa'annan suna rayuwa a social media suna yin haka ba. Sai ka ce dabbobi ne mu a garin, sai ka ce ba kowane mai ilimi a cikin garin, har mutum ya je ya dinga yin irin wannan abin a zuba musu ido. Haka za a zuba musu ido a ƙyale su, ire-iren su su ta rashin mutunci a cikin garin nan har zuwa kabari, kowa ya fito ya wallafa abin da ransa yake so. Wani irin musifa kuke so ku janyo mana a ƙasa da bala'in rayuwa? To muna zuba ido mu ga wani hukunci za a yi mishi kuma wani mataki za a ɗauka a kansa. Da zan faɗa kenan, bawan Allah, ka riga ni. Kuma mu ba 'yan Najeriya ba, arewa ne kawai mu ba mu iya ta'ammali da TikTok ba. Kawai wa'annan su fanta mun su wane ne wane ne da suke da alhaki akan wannan abun, mun haƙura kawai su fito su yi banning ɗin TikTok a arewa. Ba ma so, tun daga irin bala'in da yake nema ya ja mu. Yau ko yaƙi ake yi a doron duniya, aka ce mutum ya mutu an binne shi, to an wuce ta kanshi an shiga wata. Bare a ce ba yaƙi ba, ba komai ba, mutum yana kwance a kabari ka je ka hau ane maka bidiyo kana zagin sa. Wallahi TikTok is not for arewa. Na faɗa na kuma faɗi, arewa ba mu iya amfani da wannan application ɗin ba, ba mu iya amfani da shi ba. Ai cancel ɗin shi kawai, wannan bala'in ya isa, saboda nan gaba ba mu san me za a yi mana posting ɗin shi ba a arewa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yanda ka hana mu a daren nan muka kasa rintsawa, ba mu yi bacci ba saboda baƙin cikin abin da kuka je kuka yi posting a social media. Ubangiji Allah ya tsine maka albarka, Allah ya taɓar da rayuwarka duniya da lahira. Insha Allah sai kai mutuwar kan titi, kare ɗan akuya, jaki, jahili. In Allah ya yadda ba za ka gama da duniya lafiya ba. Kuma wannan abin da ka je ka aikata, in Allah ya yadda ƙarshen rayuwarka ya zo, sai ka yi tagayyara. In Allah ya yadda ba za ka yi mutuwar sauƙi ba. In Allah ya yadda sai ka san ka tozarta musulunci, sai ka san ka ci zarafin addinin musulunci. An je an yi wa mutum sutura, an kai shi an mai sallah saboda ta haɗo ku da wata can, ka zo kan kabarin mahaifiya ka je kana irin wannan. To in Allah ya yadda sai ka girba abin da ka shuka, in Allah ya yarda sai ka girba. Kuma wallahi tallahi akan ka hawaye na ba zai zuba a banza ba. Na rantse da girman Allah, na rantse da ismin sittari, idan hawaye na ya zuba a banza.
Sidire Han Beauty kamfani babu kamar shi. Magungunan mata, mu je don mu gyara jikinmu. Sidire Han Beauty kamfani babu kamar shi. Magungunan mata, mu je don mu gyara jikinmu. Wai na mata, yanzu lokaci ne a gare mu. Sidire Han Beauty. Sidire Han sun shirya don su share kukanmu.
Haba Salma, fushin me kike yi haka? Bai kamata a ce kina fushi akan wannan matsala ba. Ki haƙuri, tunda Allah ya haɗa mu a matsayin ma'aurata.
Haƙuri? Ni za ka kalla ka ce na yi haƙuri? Haƙuri fa kake cewa na yi. Ya za a yi a ce kana da cuta ina da cuta ka ce min in yi haƙuri ci gaba da zama da kai a wannan halin? Ba zai yiwu ba.
Yanzu Salma, ya kike so na yi? Amma dai kin san ba wani bawa da ya sai ɗora kansa cuta ko? Kuma sanin kanki ne ba inda ba mu je ba domin neman maganin nan. Haba Salma.
Ba inda ba mu je ba, to ai sai ka yi sauwaƙe min ka je ka nemo wata sai ku ci gaba da zama tare a haka. Amma gaskiya ni kan ba zan iya zama da kai kana da cuta ba wallahi ni ma ina da shi.
Sannun ku da zuwa.
Lafiya? Me ke faruwa na ganku a haka?
Ita ce dai wannan matsalar da kika sani.
Abin da yake kawo ni kenan. Na zo ne domin na sanar da ke cewa an samu mafita akan abin da ke damun kike da mijinki. Ana sai da maganin sanyi sadidan kuma kowane irin sanyi ne.
Ba fa iya nan suka tsaya ba, suna ba da maganin gyaran jiki na mata, amarya ko kuma uwar gida. Kuma duk zubewar maman mace suna iya gyara shi ta hanyar ba da magani ingantattu. Ke ɓangare guda ne da su na gyaran gashi da kuma turarurruka da kuma mayuka na gyaran fatar jiki, kai hatta tafin ƙafa da ita kanta ƙafar. Idan fa mace ta haɗu da kamfanin Sadrahan Beauty, sabuwa za ta koma ta kowane ɓangare. Kin san wani abu? Kamfanin Sadrahan suna ruƙuyya. Idan kuma suka cire miki aljanin, su haɗa miki da mijin aure.
Kai, amma na ji daɗi ƙawata. To yanzu a ina za mu samu wannan kamfani?
Kamfanin Sadrahan suna nan a cikin garin Maka, a unguwar Shahara Mansur ko kuma tsallaken Majid bin Hassan. Daidai Madam Garmashi, daidai Majid Bukari.
Za a same su a lambar waya kamar haka: 0545150468. Za a iya samun su a kafafen sadarwa na zamani kamar haka, kamar WhatsApp 0590981420.
Sannan ana samun su a kan YouTube channel. Sadrahan Beauty shine sinadarin mata a yau.
Sidirhan Beauty suna da maganin basir da kuma ƙarin ƙiba.
Sidirhan Beauty suna ba da maganin ulcer.
Sirrahan Beauty su ne ƙarshe.
Daga su babu wani sauran gyaran jiki na mata.